بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليك يا أبا القاسم يا رسول الله. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا خير خلق الله محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. A yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To alhamdulillah, yau ma dai kamar kullum kuna tare da tashar ku ta Alwilaya TV Hausa mai albarka, ɗauke da wannan shiri na Maulidin Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, wanda a jiya muka fara shi tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Harun Abdulsalam, wanda insha Allahu ba tare da mun ja lokaci ba, yau ma za mu ƙara haɗa ku da gafata malam domin mu ji ci gaban wannan bahasi mai albarka da ke da alaƙa da ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. In ba manta ba, mun ɗauko abin da shafi fifikon ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam akan sauran talikai baki ɗaya, abin da shafi ɗabi'un manzo, shakhsiyar ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, da kuma abin da shafi al'ummarsa. To insha Allahu bari mu wa malam barka da zuwa, sai kuma mu ɗora insha Allah. Allah shi gafarta malam, barka da zuwa.
Barka malam.
Masha Allah.
Wa sahlan wa marhaban.
To hayyakum Allah, gafarta malam. To masha Allah, gafarta malam, insha Allah sai mu ɗora da bahasin mu daga gunda muka tsaya jiya insha Allah.
Insha Allah.
Ahsantum, Allah ya biya.
Insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. وبعد.
اللهم صل على محمد وعلى محمد.
Na Malam Ahmad, kamar yadda kuka gabatar, muna bayani game da abin da ya shahi fifikon manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan dukkanin halittu. Kuma bayanai sun gabata game da abin da ya shahi sashen janibobi wanda akan asasan su ne Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita wannan manzo, manzon rahama Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi akan dukkan halittu. Mun ce Allah subhanahu wa ta'ala bayan abu sai akan asasan hikima.
Haka yake.
Da kuma asasan cancanta.
Sosai.
Kuma wannan cancanta muna iya mu dube shi a cikin janibobi daban-daban na shi shaksiyan manzo sallallahu alaihi wa sallam da ma abin da ya shahi rayuwan shi. Kuma mun ishara game da sashen ayoyi na Alkur'ani masu girma wanda Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi ya yi ishara game da wasu makamai wanda manzo sallallahu alaihi wa sallam yake a kansu, wanda suka maida shi ahalin ya zamanto an yi koyi da shi kuma an bi shi. Shi yasa a wurare daban-daban muna gani a cikin Alkur'ani mai girma Allah subhanahu wa ta'ala yana ishara game da cewa bin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam daidai yake da bin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma kaman man ata ar-rasul faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzo, hakika ya bi Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ayoyin da suka ishara Allah subhanahu wa ta'ala ya gwama biyayyen shi, umarni da biyayyen shi da kuma umarni da biyayyen shi manzo sallallahu alaihi wa sallam. Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul. Sannan kuma kasantuwan shi manzo sallallahu alaihi wa sallam da ma sauran annabawan Allah subhanahu wa ta'ala, wajabcin biyayyen al'umma gare su ya kasance da izini ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi iznillah. Kenan duk wannan yana nuna mana wanda ya kai irin wannan mustawan, wanda ya kai irin wannan makamin, yanda zai kasance kenan bin shi bin Allah ne, yardar da shi yardar da Allah subhanahu wa ta'ala ne. To wannan ya nuna kenan yana kan wani makami mai girman gaske wanda Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ya san asrar kan wannan makamin. Saboda haka za mu iya ganin shi yasa a cikin rayuwa da kuma sira na manzo sallallahu alaihi wa sallam ya kasance kyawun ɗabi'un shi sun yi tasiri, sun kai matuƙa ta yanda ba kawai waɗanda suka yi imani da shi ba kuma suka karɓi da'awar shi kuma suke biyayya gare sa, ba su kaɗai ba suke tasirantuwa da irin ɗabi'unsa na yau da kullum wanda suke bayyana.
Har waɗanda su kasance maƙiyan shi kuma wanda suke mafi tsananin ƙiyayya gare shi, wanda kusan tsawon rayuwarsu sun kwashe shi suna ƙiyayya da shi manzo sallallahu alaihi wa sallam a lokacin da ya kasance kenan a Makka a marhalar da'awa. To za mu iya ganin har su kan kansu suna tasirantuwa da ɗabi'un shi. Kuma shi mutumin da ya ɗabi'antu da kyawun ɗabi'u, aiki da waɗannan kyawun ɗabi'un bai zama wahala gare shi, saboda sun kai mustawa na sun kasance malaka a cikin shaksiyan shi, ta yanda cikin sauƙi tasarrufat ɗin shi za su kasance gaba ɗaya tasarrufat ne masu kyawu. Bugu da ƙari akan cewa shi manzo sallallahu alaihi wa sallam dama ya kasance ma'asumi ne, kuma ya kasance kenan banda makamin annabci akwai makamin isma, wanda dama duk tasarrufin da za a yi dole ba zai kasance ba kenan wannan tasarrufin kuskure ko kuma sabon Allah subhanahu wataala, dole ya zamanto daidai. To kenan game da abin da ya shahi kyawun ɗabi'u na manzo sallallahu alaihi wa sallam, za mu iya ga kenan ba wani abu ne illa ƙara akkada mustawan da Allah subhanahu wataala ya bashi na isma.
Na'am.
To kuma shine abin da muka ishara kan shi game da makiya na manzo sallallahu alaihi wa sallam. Idan ba za mu mance ba, mun yi ishara game da abin da bayanin da Ayatollah Makarim hafizahullah ya ishara a cikin tafsirinsa Al'amsal fi tafsir kitabillahi al-munzal, ƙarƙashin wannan aya wa innaka la ala khuluqin azim, inda ya ishara ga da wasu namuzaj na kyawun ɗabi'u na manzo sallallahu alaihi wa sallam. Kuma a cikin wannan ne ya zo kamin ya fara ishara ga riwayoyi, sai zamanto kenan ya ishara ga wasu, yayi wani muqaddima cikin shi ya dan bayyana sashen janibobi na kyawun ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda suka yi tasiri a cikin da'awan shi, kuma suka tabbatar da cewa lalle shi ne fiyayyen halitta, tunda babu wata halitta wadda take ɗauke da waɗannan ɗabi'un kamar shi manzo sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma muna iya ganin wannan shi yasa ya zama wajibi kenan a bi shi kuma a yi masa, a yi koyi da shi. Wannan ya nuna kenan yana da fifiko akan waɗanda suke yin koyi da shi. To sai ya bijiro da magana game da abin da ya shahe abin da munasaban fathu Makka.
Na'am.
Lokacin da kenan aka buɗe Makka ba tare da yaƙi ba, ya zamanto kenan mushrikai sun miƙa wuya game da abin da ya shahi iradan musulunci.
Na'am.
Hakanan kuma duk da yaƙin da suka yi ma musulmi da kuma musulunci, duk da yayin da suka yaƙi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sannan kuma suka dage akan waton bijirewansu, kuma duk wasu ayyuka na laifuffuka da kuma ƙuntatawa da tsangwama da abin da ya kama da wannan sun yi domin fuskantar wannan da'awa na manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Na'am.
Amma duk da shi a ƙarshe ya yafe musu, kuma ya ce kawai shi kenan kawai.
Allah.
Don wannan adawar da tsangwama da cutarwa na tsawon shekara 13,
Shi bai rama ba.
Bai rama ba. To wannan yana nuna mana misali in kamar yanzu mu auna da rayuwarmu na yau da kullum, A yaya muke misali, don mun yi ishara kan cewa wannan wani dama ne na mai zamanto kenan mun auna mu gani abubuwan da suka faru a tarihin manzo sallallahu alaihi wa sallam da kuma kyawun ɗabi'unsa wurin mu'amala da ahdath da waqa'i daban-daban wanda suka afku.
Haka. Haka.
Yaya misali muke kallon su kuma yaya muke auna ayyukanmu dai na yau da kullum game da wannan abubuwa.
Haka.
Domin dole zamanto kenan shi abin koyi ne gare mu, kuma dole zamanto kenan muna binciken kanmu a kodayaushe, muna ƙoƙarin fahimtar miƙdarin da kuma mustawa na da muke da shi na koyi da shi manzo sallallahu alaihi wa sallam. A yau muna ganin mutane suna rayuwa cikin wani yanayi wanda yake mai wahala sosan gaske, kuma yana da ƙunci.
Haka yake.
Wannan shi yasa mutane suna ɗauke da ahqad a cikin zukatansu.
Ƙwarai kuwa.
Suna da mugun nufi game da junansu, suna da zan cewa adawa da ƙiyayya da junansu.
Haka.
Dukkan shi akan asasan menene? Akan asasan an cutar da su, su ma sai sun rama.
Haka.
Suna zaman dakon wannan ta yanda Ba abin da zai canza wannan. Wanda in abin misali ka zo ka duba rayuwar manzo sallallahu alaihi wa sallam, daga cikin makarimul akhlaq ɗin shi ya ce misali al'afu amman zalamak,
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahu akbar.
ka yafe ma wanda ya zalunce ka. Wannan yana da wahala sosan gaske, kamar yadda muka yi ishara, ɗabbaka kyawun ɗabi'u yana da wahala sai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wannan taufiƙin.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Amma ya kamata ya zamanto mutum ya yi sa'ayi zuwa gare shi, kuma mutum ya zamanto ya yaƙi kanshi ganin cewa ya kai gare su.
Ƙwarai kuwa.
Lokacin Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi taufiƙi, saboda wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana.
Haka. Lanahdiyannahum subulana.
Kenan akan wannan asasin duk wanda ya yi ƙoƙari wurin ganin cewa ya yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wurin abin da ya shahi mujahadan zuciya, to lalle Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi wannan taufiƙi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai shiryar da shi zuwa ga wannan abin da yake hankoro kaiwa zuwa gare shi.
Haka. Haka.
Kenan za mu iya ganin misali ko da ba cikin janibobin da suka shahi rayuwarmu ba, misali janibobin da suka shahi misali da'awa, misali kira zuwa ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala, kira zuwa ga tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ma akan wannan asasin muna koyi ne da shi manzo sallallahu alaihi wa sallam, ya da'awar shi ta kasance, ya kuma yi mu'amala da waɗanda yake kira.
Haka. Haka. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Wannan yana da muhimmanci sosan gaske, domin in har ya kasance wal azubillah hanyar da muka bi na ƙoƙarin kiran al'umma zuwa ga hanyar Allah subhanahu wa ta'ala ya saba ma hanyar da shi manzo sallallahu alaihi wasallam ya bi, to zai kasance kenan mun kuskure.
Sosai kuwa. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Maimakon a yi nasara sai mu jawo wa addinin ma akasin haka.
Kenan maganan cewa na'am sai akasin haka nan. Kaga kuma shi manzo sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan.
Sallallahu alaihi wa Na'am.
Kaga kenan akan wannan asasin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce manzo ka kai kira zuwa ga tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala da hikma da kuma wa'azi mai kyau.
Na'am. Na'am.
Sannan in a babin mujadala ne, kai mujadala da su wanda suka sa maka billati hiya ahsan, wato abin da yafi kyau, ba ma abin da yake hasan ba, billati hiya ahsan.
Na'am. Eh, ahsan mafi.
Kenan dole ya zamanto mun auna kanmu mu ga misali hanyoyin da za mu bi wurin isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala su kasance akwai hikima cikinsu. Hanyoyin da muke bi wurin yi ma al'umma wa'azi ya zamanto wa'azi ne mai kyau muke musu wanda yake tasiri. Sannan kuma lazim ya zamanto babin muhajaja da mujadala ya zamanto shi ma muna bin hanyar da ya dace tare da ri'ayan ladubba na munazara da kuma kyawun ɗabi'u na munazara wurin bayyana haƙa'iq da abin da suka kama da wannan.
Na'am. Na'am.
Musamman wannan lokaci, wannan zamanin, al'umma tana matuƙan buƙata zuwa ga wannan.
Haka. Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Saboda sodiya mutum zai zamanto ya je wurin ya taimaka ma addinin Allah subhanahu wa ta'ala, sai zamanto ya cutar da addinin Allah subhanahu wa ta'ala saboda ya kuskure ma usulubi.
Haka. Ƙwarai da gaske. Usulubi sosai kuwa.
To rayuwar manzo sallallahu alaihi wa sallam kasantuwan rayuwa ce wadda ta ɗoro akan makami na isma, sannan kuma rayuwa ce wadda gaba ɗayanta kyawawan ɗabi'u ne, kuma wannan shi mai da shi abin koyi. To lallai ba shakka za mu iya ganin duk abin da muke so mu yi saboda salih ɗin wannan addinin, saboda maslahan wannan addini, to za mu same shi a cikin sira na manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
To wannan za mu iya ganin kaman irin yafiya.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Wani lokaci kamar da ya zo cikin sashen hikimomi na Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam, yana cewa idan Allah subhanahu wa ta'ala ya baka iko akan maƙiyanka, to ka sanya yafewa da zaka masa ya zamanto shine zaka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan daman da ya baka.
Alaihi salam. Na'am. Afuwa. Gode Allah da shi. Na'am.
To kaga kenan shine nan wurin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ɗabbaka sosan gaske kan waɗannan, saboda da maƙiyan manzo sallallahu alaihi wa su kan kansu wanda suka cutar da shi, da ma masoyansa, da ma waɗanda suke waje suna kallon al'amuran su, misali ba su ɓangare ko guda misali, to za ga cewa duk ba wani wanda yake da shakka kan cewa kawai abin da zai faru shine tun da manzo yanzu ya samu daman su, kawai kisa ne, kawai zai rama abin da aka masa ne tsawon wannan shekaru.
Haka. Subhanallah.
To amma menene ya biyo baya?
Haka.
Sai zamanto kenan abin da su kan kansu maƙiyan ba su ɗauka ba shine zai musu. To kuma wannan shine ya zama dalilin kamar yadda shi ishara ke cewa Wa kana sababan fi dukhulihim fi dinillahi afwaja. Bi misdaqi qawlihi ta'ala wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Ce wannan tasarrufin da manzo sallallahu alaihi wa sallam yayi, wannan shi zamanto dalili kuma sababi na shigan su wa'annan maƙiyan wanda su kwashe wannan shekaru suna yakan shi cikin addinin Allah subhanahu wa ta'ala afwajan. Yace da misdaƙin faɗan Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan sura, suratul Nasr, wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Kaga kenan da wani lokaci da ka ce bari ka yi intiƙami game da musamman cikin hanyar da'awa, da a ce misali ka yi tanadin afuwa ne, wanne ya fi tasiri?
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Wanne ya fi tasiri, wanne kuma ya fi kama, ya fi dacewa da siran manzo sallallahu alaihi wa sallam? Wannan yana da muhimmanci sosan gaske.
Mazharin rahama.
Na'am. To wannan lallai waƙa na wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, lallai muna iya ganin daga cikin masadiq din wannan, watan manzo ba ya zo ba ne don yi kisa, ba ya zo ba ne don ya zubar da jini, ba ya zo ba ne don yi ta'addanci wal azubillah.
Ƙwarai kuwa.
Ya zo ne domin ya zamanto ya raya mutane, ya gina musu duniyansu da Ya farfaɗo da su.
Ya farfaɗo da su.
Kenan akan wannan asasin azama da kuma daraja da matsayi na manzo sallallahu alaihi wa sallam suna ƙara bayyana ƙarara a cikin ire-iren waɗannan tasarrufatikin shi.
Alaihi wa sallam
To shi yasa bayan da za a yi zamanto makiya na manzo sallallahu alaihi wa sallam sun samu dama a kan shi ko sun samu dama a kan da'awan shi wurin ƙoƙarin ganin cewa sun rusa da'awan ta hanyar abin da ya yi a cikin tasiri, abin nan cikin tarihin shi ko abin da ya yi a cikin sira na tasarrufatikin shi, bayan da za su yi zamanto sun samu wannan dama din saboda bai taimaka musu.
Saboda abin da ya daidai ne.
Don abin da ya daidai ne. To zaga ce kenan kuma musamman janibin abubuwa da damar da za mu so mu ishara nan gaba akan su, mun samu wannan taufikin.
Haka, Allah ya sa.
Mazlumiya ta fi yawa a cikin rayuwar shi. Zamanto kenan an zalunce shi sosan gaske tsawon tarihi, kuma kusan duk yaƙoƙin da aka hammala masa aka samu cewa akan wannan asasan ne.
Subhanallah.
Kawai ya tashi ne domin zamanto ya ba kan shi kariya. To wannan kenan game da abin da ya shahe wannan bayanan. Shi ne ishara kan cewa lallai hakika ya zo sosan gaske a cikin littattafai na tafsiri, a cikin littattafai na tarihi, kisosi masu yawan gaske game da abin da ya shahi kyawawan ɗabi'u na manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, cikin abin da ya shahi irin afuwansa, irin tausayinsa, irin
Kawaici.
tausasawansa da kawaicin shi, da irin sadaukarwa nashi, da kuma ithar, ya zamanto kenan ya fifita wani akan kanshi. To duk wannan da irin takawan shi, wanda gaskiya yake cewa idan za a bi zai za mu ce mu ambaci duk wannan, to zai zamanto kenan ya fidda mu daga bahasin tafsiri. Saboda haka kenan za mu takaita nan wurin. To kaga kenan wannan ya nuna kenan siran manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma tarihin shi cike da yake da irin wannan kyawawan ɗabi'u.
Ƙwarai kuwa.
Kenan musulmi za mu iya cewa suna da abin da za su sifanta da shi, suna da abin faɗa, suna da abin da za su yi alfahari da shi a cikin addininsu.
Ƙwarai kuwa.
Ba su buƙatan wani abu daga waje.
Babu.
Duk wani wanda zai ɗauko wani abu daga waje, to zai samu misdaƙin shi ko hiye da shi ma a cikin wannan addini na musulunci. To haka kenan kana da abin da zai zamanto kenan an dogara da shi wurin warware da yawa daga cikin matsaloli da ake fama da su a yau. To kuma wannan shi ya nuna kenan addinin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shine mafi kammalan addini, kuma shine mafificin addini, kuma ba shakka shine addinin da zai zamanto kenan ya ba al'umma tsira duniyanta da lahiranta. Saboda haka abin da ya kamaci musulmi ya zamanto sun koma ma waɗannan kyawawan ɗabi'u, kuma sun koma ma waɗannan kyawawan ayyuka ɗin na manzo sallallahu alaihi wasallam, domin ya zamanto kenan sun yi koyi da shi a ciki. Kuma wannan shine hiyayyen tabligi da za su yi ma shi wannan addini da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Shi yasa muke ganin cikin bayanai na a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam suna cewa ku kasance masu da'awa zuwa gare mu ba tare da harsunanku ba.
Na'am, wato da ayyuka.
Da ayyukanku. Wato ayyukanku su nuna ku su wane ne. Ayyukanku su nuna ina kuka samu tarbiyya. Ayyukanku su nuna matsayin waɗanda kuke cewa kuna bi. Wannan yake da muhimmanci sosan gaske.
Mun amsa cewa mu mabiya Ahlul Baiti alaihi salam, to aikin mu ya nuna. Da an gani a ce kai, mabiya Ahlul Baiti su daban suke.
Aiki ya nuna. Ƙwaran gaske. Yanda Ahlul Bait suke, su ma haka suke. Wannan yana da muhimmanci sosan gaske. Wannan zai zamanto kenan an shigar da surur a cikin zukatan Ahlul Bait alaihi salam.
Alaihi salam. Na'am.
Domin an fidda su kunya, kuma an tabbatar da haƙiƙanin intisabi da kuma intima'i zuwa ga waɗannan shaksiyat ɗin.
Ahsantum.
To shi sa ya ci gaba da ishara a nan wurin cikin tafsirin shi, ya ishara zuwa ga wata riwaya wadda za mu iya ganin inda aka tambaye shi Imam Ali alayhi salam game da abin da ya shahi siran manzo sallallahu alaihi wa sallam tare da waɗanda ya zauna da su. Watan kenan sahabbansa kenan. Ya zauna da su. Sannan kuma ya irin wannan zaman ya yi tasiri a cikin shaksiyansu. Sannan kuma mu duba mu gani misali wanda suke kira zuwa ga tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala, ya suke da junansu. Yana da muhimmanci sosan gaske. Suke cewa sa'altu abi amir al-mu'min kenan al-imam al-Hussein alaihi salam, ce ya tambaye baban shi amir al-mu'minin alaihi salam an rasulillah sallallahu alaihi wa alihi Kaifa kana siratuhu fi julasa'i?
wasallam.
Ya sirar shi ta kasance a cikin waɗanda yake zaune da su. Sai Imam Ali alaihi salam yake cewa faqal kana da'imul bishra.
Na'am, Allah.
Ya kasance yana yawan murmushi.
Murmushi.
Ko da wasu za gan shi yana murmushi.
Sallallahu.
Wanda ya nuna kenan yana da wata jazibiya ta musamman na lokacin da yake murmushi, fuskansa yake haske kuma haƙoransa na ƙyalƙyali. To duk wannan yana nuna irin hasken da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ɗauke da shi, kuma duk wanda ya kalle shi zai ji yana sha'awan shi kuma yana birge shi. Sahlul khuluq. Sannan kuma shi ya kasance ɗabi'un shi suna da sauƙi sosai. Ba mutum ba ne wanda zai kuntata maka ba, za ka ji kunci ba idan kana zaune da shi.
Mai sauƙin hali.
Za ka ji kana cikin raha, mai sauƙin hali. Layyinul janib. Hakanan janibin shi na da taushi sosan gaske, ma'ana ba za ka ji ba kana cikin damuwa idan kana zaune tare da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaika ya Rasulullah.
Laysa bi fazz. Hakanan shi ba fazz ba ne, wato mai kaushin hali. Wala galiz, hakanan kuma ba mai kaushin ɗabi'a ba ne da zuciya.
Allahu akbar.
Wala sahab. Hakanan shi ba mai daka tsawa ba ne ma mutane. Wala fahash. Hakanan kuma shi ba mai yawan faɗin alfasha ba ne. Wala ayyab.
Allah.
Hakanan shi ba mai yawan aibata mutane ba ne.
Allahu akbar.
Wala maddah. Hakanan shi ba mai yawan yabon mutane ba ne. Ba tare da cancanta ba. Ya tagafal amma la yashtahi. To haka nan wurin duk yana gafala daga abin da baya so. Fala yu'ayyis minhu, ma'ana idan ka zo masa da wani abu wanda baya so, to ba zai nuna maka wannan abin baya son shi ba, saboda ya zubar da kiman shi a idonka ko a idon wani wanda shi yana son wannan abin. Saboda haka kenan faqad taraka nafsahu min thalath. Ya bar watan kanshi daga abubuwa guda uku baya yin su. Almira, ba ka jin shi yana jayayya.
Allah.
Wal ikthar, hakanan ba za ka yana yawan maganganu ba, surutai. Wa ma la ya'ni, hakan bai shiga cikin abin da bai shahe shi ba.
Allahu akbar.
Kaga wannan ɗabi'u suna da muhimmanci son gaske.
Abubuwa ukun nan, malam, Gayar gaske.
Ya basu.
Wato jayayya
Na'am. Da kuma yawan surutai.
Yawan surutu.
Da kuma shiga Ba ruwansa da wannan.
Da kuma shiga abin da bai shahe shi. Ba ruwan shi da wannan. To wannan mustawan na kyawun ɗabi'u, a ce kowanne daga cikinmu ya iltizami da wannan, to duniya za ta zama aljanna.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Haka ne. Yanzu kowa so yake ta kowane hali ya zamanto ya isbatin kanshi, ya nuna shi wani abu ne.
Ka subhanallah.
Ta kowane hali sai ya shiga cikin abin da bai shahe shi ba. Haka ne. Yawan yawaita magana, ce duk wanda maganan shi yawa, to zai kasance kuskuren shi shi ma yawa.
Zai yawaita.
To sannan yake cewa wa taraka nas min salas, hakanan kuma ya ƙyale mutane daga abubuwa guda uku. Kana la yazum ahadan.
Sallallahu
Sallallahu alaihi wa alihi. Ya kasance baya zargin kowa. Wala yu'ayyiruhu.
Allahu
Hakan kuma baya aibata kowa. Wala yatlubu atharata. Hakanan wala yatlubu atharati. Hakanan baya bibiyan kurakuran mutane.
Allahu akbar.
Wala aurata. Hakanan baya neman ya san sirrin mutane domin ya aibata su da shi. Baya bibiyan al'auran mutane.
Irin yadda waɗansu suka ɗauki abin ma kamar a matsayin sana'a, ko kuma misali suka ɗauka cewa kamar wayo ne, ko kuma dabara ne, ko kuma burgewa ne a ce mutum ya tattara aibobin mutane ya taskace su.
Sosai, musamman da mummunan nufi.
Da mummunan nufi.
Wanda za ka samu kusan yanzu zaman da muke cikin al'asaf, har cikin wanda suke da'awan addini, irin wannan abun sun yaɗu.
To Abin takaici.
Mutum baya da aminci cikin maganganun shi.
Kwarai da gaske.
Kowane lokaci wani zai ɗauki magananka ko ya yi bincike a kanka, saboda wata ne zamanto ya aza ka kan teburi ya warware ka.
Akwai waɗanda sukan iya tara mutane a gabansu, su aikinsu shine su yi ta faɗan aibobin mutane. Hakan ɗin da sunan addini.
Shi ne ma al'asaf gaskiya. To kaga wannan ya sa masira na manzo sallallahu alaihi wa sallam. Misali, kana da abubuwa da yawa wanda kake iya yi domin taimaka mashi wannan addini. Kusan addini baya buƙatan irin wannan abubuwa. Ko ma kana buƙatan ka kawo canji ne a cikin al'umma, ko ka zo da wani islahi cikin al'umma, hanyoyin shi suna nan da yawa, musamman a cikin sira na manzo sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka ishara kenan, kakka bi hanyar da baya da kima sosai a cikin addini, ka bi hanyar da yake da kima kuma wanda fa'idan shi yake da yawa. Wannan shine abin da muke iya gani ƙarara a cikin sira na manzo sallallahu alaihi wasallam. Wala yatakallam illa fi ma raja thawaba. Baya magana sai cikin abin da yake kwaɗayin samun lada a cikin shi. Kaga kenan mutum ya auna ka duk maganan da za ka yi, kana buƙatan ka auna ka gani wannan maganan da za ka yi za ka samu lada a cikin shi ko kuma zunubi ne za ka samu ciki. To sannan yake cewa iza takallama atraqa julasa'uhu. Hakanan idan ya magana, wanda suke zaune da shi kenan za su zamanto sun aza kansu a ƙasa. Ka annama ala ru'usihim at-tayr.
Allahu akbar.
Kai ka ce akan kansu tsuntsu ne.
Na'am.
Sau misali natsuwa da kuma sauraron abin da yake bayyanawa. Fa iza sakata takallamu.
Allahu akbar.
Lokacin ya gama bayanin shi yayi shiru, sai zamanto sun yi magana.
Amma in yana magana?
Na'am, ba su magana. Wala yatanaza'una indahu alhadith. Hakanan ba haka ji su suna jayayya, suna abin nan cece kuce game da abin da ya shahi al'amuransu ba a gunsa.
Haka.
To wannan ya nuna kenan irin haibar da yake da shi, da irin jazibiyan da shaksiyar shi take da shi, da kuma irin ladabin da ya ladabtar da sahabban shi a kan shi.
Haka ne. Haka.
Duk wannan yana ƙara nuna mana kyawun ɗabi'un shi da kuma abin da ya maida shi hiyayyen halitta, kuma ya maida shi abin koyi.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wa alihi.
To ahsantum.
Na'am, masha Allah.
Lokaci ya mana halin nasa.
Ke zuwa kan.
Insha Allah ya zamu je ɗan ƙaramin hutu insha Allah.
To insha Allah.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Na amfana da.
To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu je mu hutu na ƙaramin lokaci. Idan mun dawo za mu ɗora daga gun da muka tsaya. Ku kasance tare da mu insha Allah. To masha Allahu, a gaida Malam Shamsu Abu Ismail da wannan waƙa ta ta begen ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ta'ala ya kara mana saboda ƙaunar ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, ya sanya mu cikin cetonsa insha Allah. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri, za mu koma Zuwa ga gafata malam domin mu ji ci gaban wannan shiri mai albarka insha Allah. Ku kasance tare da mu. Allah gafata malam, to barka da dawowa daga ɗan ƙaramin hutun da muka je.
Barka muke, masha Allah.
To masha Allah. To gafata malam, insha Allah sai mu ɗora daga inda muka tsaya ko? Na'am.
Insha Allah. Kenan kamar yadda muka gani a cikin wannan riwaya wadda ta zo a cikin Ma'anil Akhbar, wanda ta zo a cikin wannan tafsiri na Ayatullah Makarim ƙarƙashin wannan aya ta wa innaka la ala khuluqin azim.
Haka. Na'am. Na'am. Na'am.
Gaskiya a cikinta akwai abubuwa da dama wanda ya kamata ya zamanto kenan an mun sa su gaban idonmu domin ganin cewa mun kofi sira da kuma kyawun ɗabi'u na shi manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Muga misali a cikin rayuwanmu yaya muke, sannan a cikin maganganunmu, a cikin ayyukanmu, a cikin mu'amalolinmu da mutane yaya muke.
Haka. Haka. Haka.
Mun yi kama da manzo sallallahu alaihi wa sallam wal billah, ko kuma mun yi kama da maƙiyansa.
Sallallahu alaihi wa
Yana buƙatar ya zamanto mun lura da wannan sosan gaske, musamman a cikin irin waɗannan ranaku.
Haka.
Yana da kyau ya zamanto mun yi muraja'an siran manzo, kuma ya zamanto mun yi muraja'an ɗabi'unsa, sannan kuma mu auna da mu yanda muke.
Sallallahu alaihi. Haka.
Saboda lazim ne kasance kenan musulmi a kodayaushe yana cikin ci gaba, ba a cikin ci baya ba.
Haka. Haka.
Wal billah. Ci gaba a cikin dukkan janibobi na rayuwa, ci gaba a cikin dukkan janibobi na ma'anawiyat. Ya zamanto a kodayaushe mutum ya zamanto yana samun ci gaba.
Haka.
Wannan kenan shine abin da zai shigar da surur a cikin zuciyar manzo sallallahu alaihi wa sallam da iyalan gidan tsarkaka.
Sallallahu alaihi. Na'am, wato za su yi farin ciki da haka.
Na'am, sannan kuma wannan shine zai sabbaba yardan Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya ba mu kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
To yake cewa riwayoyi a cikin ire-iren waɗannan bayanan da kuma wannan majal suna da yawa sosan gaske.
Haka.
Sawa'an waɗanda suke da ta'alluki da shakhsiyan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko kuma abin da yake da alaƙa da wajibin su musulmi a cikin wannan majal ɗin.
Haka. Na'am.
Saboda haka kan wannan asasin yake cewa za mu so mu bijiro da wasu riwayoyi a cikin wannan maudu'i ɗin.
Haka. Na'am.
Yana cewa ya zo cikin hadisi daga manzo sallallahu alaihi wa sallam inda yake bayyana hadafin aiko shi, cewa innama bu'istu li utammima makarimul akhlaq.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am.
Don dukkan makarimul akhlaq, kyawun ɗabi'u, sun kai ya zuwa ga kamalan su ne a lokacin da aka aiko manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi
Shi ya kammala waɗannan kyawun ɗabi'un ta yanda kenan, yanda ya zamanto kenan shine cikamakon annabawa. Hakanan kuma saƙon shi ya zamanto saƙo na ƙarshe.
Haka.
To haka nan ne kuma shine ya zo da dukkan abin da ya ƙunshe kyawun ɗabi'u kuma ya zamanto kenan ya kammala su.
Na'am. Haka.
Kenan kana iya ganin wannan makarimul akhlaq a cikin rayuwar manzo, a cikin siran shi, a cikin bayanansa, wanda gaskiya zai wadatar da kai daga neman wani abu a wajen addinin musulunci.
Sallallahu alaihi wa sallam. Haka. Na'am.
To sai ake cewa walidha fa inna ahad al-ahdaf al-asasiyya li bi'sati ar-rasul as-sa'i li takamul al-akhlaq al-fadila wa tarkiz al-khuluq as-sami.
Haka.
Cewa to shi yasa ɗaya daga cikin ahdaf wanda suke asasiya na aiko da shi manzo sallallahu alaihi wa sallam shine sa'ayi domin ya zamanto kenan kammala kyawun ɗabi'u da kuma rakkaza maɗaukakan ɗabi'u kenan a cikin rayuwar mutane.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am.
To kuma yake ishara kan cewa ya zo a cikin wani hadisi daban, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya cewa innal mu'mina la yudrik bi husni khulqihi darajata qa'imil layl wa sa'imin nahar.
Haka. Na'am.
Yana cewa shi mutumin da mumini wanda yake iltizami da kyawun ɗabi'u, to dalilin haka yakan riskan darajan mutum da yake sallan dare kuma yake azumin rana.
Sanadiyar kyautar ɗabi'unsa.
Sanadiyan kyautar ɗabi'unsa.
Amma zai samu ladan mai tsaye da mai sallar dare da azumi da rana.
Na'am. Mai sallan dare da kuma azumin dare.
Allahu akbar.
Kaga dai mun san cewa kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta sallan dare kan cewa ba wanda ya ba ran da ya san abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu tanadi.
Haka. Allahu akbar.
Amma duk da wannan zai zamanto kenan shi wanda bai ma sallan daren amma yana da kyawun ɗabi'u, ya zamanto kenan ya kai wannan daraja ɗin. Hakanan azumi, wanda shi ma Allah subhanahu wataala ya ce azumi nashi ne kuma shi zai sa kai a kan shi. Kuma yana daga cikin abubuwan da suke tabbatar da ikhlasin mutum, musamman nan wurin abin da ke ishara game da abin da ya shafi azumi wanda yake na mustahabbi, na tatawwu'i.
Haka. Na'am. Na'am.
To mutum da yake da kyawun ɗabi'u, ko da bai iltizami da azumi na tatawwu'i ba, to zai kasance kenan ya samu wannan daraja ɗin kawai saboda ɗabi'un suna da kyawu.
Allahu akbar.
To wannan ya nuna mana girman wannan sifa, kuma lokaci guda yana tabbatar mana girman shi manzo sallallahu alaihi wa sallam da kuma irin mustawan da yake a kanta na kyawun ɗabi'u.
Haka. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
To kuma wannan lai ba shakka yana daga cikin abin da yake kwaɗaita mumini ya zuwa ga wannan sifa ɗin da kuma ƙoƙarin ganin cewa ya samar da ita a cikin rayuwarsa.
Haka.
Sannan yake cewa kuma hadisi ya zo haka nan daga manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ma min shay'in asqal fil mizan min khuluqin hasan.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Yace a ma'aunin auna ayyuka na bayan Allah subhanahu wa ta'ala babu wani aiki wanda ya fi nauyi akan ma'auni kamar kyawun ɗabi'u.
Haka. Wato inda mutum zai je da kyawun ɗabi'u wajen Allah subhanahu wa ta'ala, zai samu a sikelin awu zai zamanto sun yi rinjaye sosai.
Na'am. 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 In sosan gaske.
Na'am.
Saboda kimansu. To abin da yake da kima zai kasance kina da nauyi.
Allahu akbar.
To Allah subhanahu wa ta'ala, kyawun ɗabi'u suna da kima sosai a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, domin su ne suke nuna shakhsiyar mutum, kuma su ne suke nuna matukan iltizamin shi da imtisalin shi da umarni na Allah subhanahu wa ta'ala da kuma nisantan hannun Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka. Haka.
To wannan hadisan gaskiya suna da yawa, bijiro hadisai daban-daban.
Na'am.
Kuma ya ishara a nan wurin ke cewa ya zo a cikin hadisi daga manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa akthar ma yudkhilu nas ma yadkhulu nas aljanna ma yudkhilu nasa aljannata taqwallah wa husnul khulq.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma yudhilu. Na'am. Na'am.
Yace mafi yawan abin da zai shigar da mutane a cikin aljanna shine tsoron Allah subhanahu wa ta'ala da kuma kyawun ɗabi'u.
Aljanna. Na'am.
Kaya kenan yana da muhimmanci sosan gaske mutum ya yi iltizami da taqwa da kuma kyawun ɗabi'u.
Haka. Ƙwarai kuwa. Haka yake.
Saƙon musulunci zai isa ga duk duniya ta hanyar waɗannan ayyuka, kuma mutum zai samu tsira ran ƙiyama.
Ƙwarai kuwa.
A ƙarshe natijan aikin shi kasance kenan shiga aljanna.
Haka.
Hakanan kuma yake cewa inna akmalal mu'minina imanan ahsanuhum akhlaqan.
Allahu akbar.
Wanda ya fi kowane mumine cikin mumine watan kamalan imani shine wanda ya fi su kyawun ɗabi'u.
Allahu
Tun kenan kyawun ɗabi'u suna daga cikin abubuwan da suke tabbatar da cewa imanin mutum ya kammala.
Haka.
Kaga mutum ɗabi'un suna da kyawu, to wani alama ne akan kamalan imanin shi.
Na'am. Wato abin malam ba a ibada abin yake ba, ba kuma misali a tsabar karatu ne ko kuma shiga halwa ba ne ba, duk ba nan, ba na sirrin yake ba.
Na'am. Na'am. Sosai mu'amala ne. Eh, mu'amala ne.
Na'am.
Ya kake mu'amala da iyalanka? Ya kake mu'amala da danginka makusantanka?
Haka.
Ya kake mu'amala da abokananka? Ya kake mu'amala kuma da al'umma gaba ɗaya?
Sauran mutane.
Ya kake mu'amala da su?
Na'am.
Akan asasan insaf ne da kuma mudara, ko kuma akan asasan wal billah yaudara ne da kuma huska biyu da mummunan zato da su'us sarira.
Haka. Subhanallah. Munafunci. Subhanallah. Subhanallah.
Kaga duk wannan yana buƙatar ya zamanto gaskiya mun auna kanmu sosan gaske.
Ƙwarai da gaske.
Sannan ya zo hadisi kamar da ishara kusan shine hadisi na ƙarshe wanda ya ambata a nan wurin daga Imam Rida alaihi salam, yana cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa alaikum bi husnil khulq.
Na'am. Alayhi salam. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Shi na umarce ku da ku iltizami da kyawun ɗabi'u.
Haka.
Fa inna husnal khulq fil janna la mahala.
Allah.
Saboda shi wanda yake da kyaukyawan ɗabi'a to ba makawa a aljanna ne.
Shi wato an ba shi tabbas.
Eh, ba inda ya tabbata mutum ɗabi'un suna da kyawu to shi la mahala aljanna ne.
Allah. Allah.
Wa iyyakum wa su'al khulq. Kai can kuma da mummunan ɗabi'a.
Haka.
Fa inna su'al khulq fi nar la mahala.
Subhanallah.
Mummunan ɗabi'a kuma a wuta ne la mahala.
Subhanallah.
Haka kenan nan wurin manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisin ya shakhasa mana hanya cewa misali in muna son aljanna, to ga sifofin da ya kamata mu iltizami da su. Idan ba mu son mu je wuta, ga sifofin da ya kamata mu iltizami da su. To kaga kenan wannan yana nuna cewa lallai shi manzo sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi.
Shiryayye ne kuma mai shiryarwa, sannan kuma duk abin da zai taimaka ya zamanto al'umma shi bata halaka ba, sai ya bayyana mata duk abin da zai kasance mahuta. To wannan shine abin da ya maida shi ya cancanta ya zamanto kenan abin koyi. Wannan shine maida shi hiyayyen halitta.
Sallallahu
To a ƙarshe yake cewa inna ma yustafad min majmu'il akhbar a'lahu bi shaklin wadih wa jali anna husna al-khulq miftahul janna wa wasilatun لتحقيق مرضاة الله عز وجل ومؤشر على عمق الإيمان ومرآة للتقوى والإبادة. والحديث في هذا المجال كثير جدا. Yake cewa lalle abin da ake iya istifada daga majmu'in waɗannan akhbar, wannan ruwayoyi wanda muka ambata a nan, zai bayyana mana sosan gaske kan cewa shi kyawun ɗabi'a shine mabuɗin aljanna.
Allahu akbar.
Sannan kuma wasila ne na haƙaƙar da yarda na Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma mu'ashir ne, wato alama ne inda yake nuni akan zurhin imanin mutum. Mutum da iya tunda kamin ka ga mutum, misalin ka ga mutum yana da kyawun ɗabi'a, ba wai kawai ya kwanta ba ne kawai sai ya waye gari kawai shi kenan komai ya canza.
Wane mutum?
Lokaci ne mai tsawo ya ɗauka na mujahada, ya ta yaƙan zuciyar shi ya kai ga wannan marhala.
Ya ta yaƙar zuciyarsa.
To wannan shi ya nuna kenan akwai zurhin imani cikin al'amuran. Sannan kuma madubi ne ga takwa da kuma ibada. Don wanda yake da kyawun ɗabi'u, lallai kana iya ganin takwa tare da shi da kuma ibada cikin sauƙi. Yake cewa to hadisi a cikin wannan ɓangaren dai suna da yawa sosan gaske, kuma idan mutum yana buƙatar ya yi muraja'a zai yi muraja'a. Kenan wannan janibin da muka yi ishara khususiya ce mai muhimmanci sosan gaske a cikin shakhsiyyar manzo sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai da gaske. Wasallam.
Ita ta maida shi fiyayyen halitta, kuma ita ta maida shi abin koyi, kuma tana daga cikin mafi muhimmancin awamil, wato abubuwan da suka taimaka wurin yaɗuwar da'awan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma cin nasaranta, banda ta'ayidi da kuma taimako na musamman daga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya masa. To kaga kenan wannan ya nuna mana kenan babu ja akan cewa manzo shine fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi, kuma lalle muna da abin koyi a cikin siran shi.
Sallallahu alaihi
Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kenan abin da ya zama lazim ya zamanto mun bincika wannan kyawun ɗabi'u, kuma ya zamanto kenan mun yi ƙoƙarin auna ɗabi'unmu da ɗabi'un manzo sallallahu alaihi wa sallam, mu gani inda muka yi kama da shi, ya zamanto mun dage kuma mun tabbata a kan shi, mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala kan wannan tawfiƙin. Inda kuma muka kasa, ya zamanto kenan mun tuba, mun koma ma Allah subhanahu wa ta'ala, kuma mun ɗauki azama na ganin cewa mun sai mun yi kama da shi. Mutum ya ɗaukan ma kanshi misali kowane shekara wanda ake tunawa da wannan munasaba, ya zamanto ya duba mustawan ci gaban shi a ma'anawiyata da kuma alaƙan shi da manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma kamannin shi da shi a ɗabi'a. Wannan zai kasance kenan hanya mai kyau na samun ci gaba a cikin ma'anawiyata ɗin mutum da kuma ayyukan shi da kuma intisabin shi zuwa ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan kenan game da abin da ya shahi wannan khususiya. Kuma muna iya ganin kenan magana a cikinta yana da yawa sosan gaske.
Haka yake.
Yasa yanzu masha Allah akwai littafai da aka rubuta da yawa game da abin da ya shahi akhlaq ga suna, sai dai sun saura a littafi.
Ba a ɗabbaka a jiki ba.
Imalin su a waje ya yi wahala sosan gaske.
Subhanallah.
Ka duba ka ga misali irin mustawan da manzo da kuma a'imma alaihi salam na Ahlul Bait suka kai, wanda su in suna In ka duba misali, mun yi ishara cikin wani hadisi game da abin da ya shahi ithar.
Salam. Na'am. Haka.
Sukan fifita waninsu a kansu.
Ko da su suka fi buƙata.
Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim.
Walau kana bihim khasasa.
Kaga kenan ya nuna musamman su, sannan ba su buƙatan wai ka gode musu. Mun misali in abin aka auna mutane ne kan wannan, kowa kanshi ya sani. Misali yanzu kowa abin da ake kusan nafsi nafsi ne. Misali ni in samu ko ma mutum nawa su rasa bai dame ni ba. Haka mutane suke.
Har da irin karin magana wanda zaka ji samsam babu tausayi a ciki. A ce in jifa ya tsallake kaina, to ya faɗa kan
Kan kowa. Ko kuma misali in gemun ɗan uwanka ya kama To ka kenan kai ba abin da ya dame ka kenan, kawai kai ta kanka.
da wuta. Sai a ce shafa naka ruwa.
Na'am.
Shikenan.
Ko da yake Yauwa.
Maimakon ka taya shi ku kashe.
To ka gani duk wannan ɓangaren abin da ya shahi infaki da kuma warware matsalolin mutane.
Haka.
Yanzu misali a duniyar da muke ciki, ko da ana yi zai kasance kawai da neman suna ne. An yi kaza, an yi rabon kaza, an taimaka wa mutum kaza, duk wannan. Amma su misali ka duba gani cikin dare suke ayyukansu, sannan ba su san ma wanda suka ba ya san su suka ba shi.
Ƙwarai kuwa. A sani. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Kawai tabbacin su Allah suka bawa.
Allah kawai shine.
Shikenan.
Inda wanda Allah ya sani ya wadatar, ya isa, kuma shine karɓaɓɓe.
Shikenan.
Wanda mutane suka sani, in dai ba dan Allah kai ba, iyakar shi yabon mutane in sun yaba kenan.
La ilaha illallah.
Da wani alkhairin ko ka yi shi ba ka samu mahallin shi ba, sai dai zamanto kuma an tozartar da dukiya kawai.
Ƙwarai kuwa. Sosai kuwa, sosai kuwa.
To, kaga wannan yana da muhimmanci. A'imma alaihimus salam da yawansu lokacin da aka zo bayan shahadansu an za a musu wanka, akan ganin alama akan bayansu. Ana cewa to wannan alaman mene ne? Alaman abin da suke ɗauka na abinci domin kai ma mabukata a cikin dare.
Na'am.
Sai bayan rasuwansu, bayan shahadansu yake tabbata wannan abin ya zamanto ya yanke.
Allahu akbar.
Sai a fahimci su suke wannan aikin.
Allah sarki. Su ɗora a bayansu har ya kanta.
Na'am. Na'am. Saboda kiyaye kuma idon shi wanda yake mabukata, kada ya zamanto sun zub da na mutuncin shi ko wani abu, ba su san ya san ma su suka ba shi.
Kar ya riƙa jin kunya.
Wannan mustawa ne mai girma sosan gaske kuma abin koyi. Haka ba batun a yi maka gori.
Babu.
Sannan kuma mutuncin ka kai ma misali ruwan huskan ka bai tahi ba.
Haka yake.
To wannan suna da yawa sosan gaske abin mu koma musu gaskiya.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Abin da ya rage kawai sun saura misali a littahi. Sun saura a littahi. Ko misali irin taimakon da a'imma suke yi, idan mutum ya zo ya tambaye su taimako, sai ya zamanto sun ba shi abin da yake buƙata, kuma ya zamanto sun ba shi abin da ba zai sake shiga cikin wannan matsalan ba. Kamar misali wani ya zo wurin Imam ya ce ana bin shi bashi dirhami 500 misali ko dinari 500. Sai Imam da ya ɗauki 1000 ya bashi. Ya ce wannan 500 ɗin ka je ka biya bashinka.
Allahu.
Shi kuma wannan 500 ɗin ka ne kai i'ana da shi ka ya zamanto ka tafiyar da rayuwanka.
Allah sarki.
Ina kake samun wannan ɗabi'un? Nadir ne sosan gaske cikin mujtama. Kuma raya su shine zai ƙara ɗaga martaban musulunci.
Haka.
Kuma ya ƙara nuna shakhsiyan wa'annan bayan Allah su wane ne, ya suka rayu.
Haka.
Me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe su a matsayin fiyayyen halitta?
Allahu akbar.
Me yasa kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya maida su abin koyi? Me yasa Allah ya wajabta biyayya gare su? Don wa'annan nan wurin mutum yake fahimtan sirrin wannan al'amura.
Za ta malam, waɗannan darussan masu girma ne, saboda kaga wannan zai nuna mana cewa ashe ba sai mutum ya zama wani hamshaƙin mai kuɗi ne sannan zai iya yin irin wannan abubuwan na alkhairi ba.
Na'am. Sosan gaske. Kowa zai iya yi a mustawan shi.
A mustawarsa. Ahsantu.
Hanyoyin alkhairi suna da yawa. Kowa zai iya yi a mustawan da yake a kai. Kawai abin da ya rage shine irada da kuma ikhlasin niyya.
Na'am.
Wannan yana da muhimmanci. Kuma galiban nan wurin ake samun matsala.
Nan ne.
An tambaye ɗaya daga cikin a'imma alaihimus salam kan cewa menene ikhlasi?
Ke cewa shine zamanto kai abin da baka son kowa ya yabe ka akai.
Allahu akbar.
Wannan kuma dawafi ɗin ikhlas galiban za ka samu idan akwai jama'a, akwai idon mutane, bai kasala. Amma idan ba idon mutane, zai yana kasala. Kaga duk wanda yake nuna kenan akwai matsala a cikin niyya. Amma in dai Allah ne ake nuni kuma da ikhlasi, to za ka samu kenan in dai ba mutum ya yaƙi zuciyan shi ba, zai kasa. Yana da wahala. To amma kuma ladan shi yana da yawa. Daraja yana da girma sosan gaske. Mutum zai samu kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala, zai samu yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Amfanin shi yana da yawa sosan gaske. To wannan kenan game da abin da ya shahi wannan khususiyya ta manzo sallallahu alaihi wasallam, janibin abin da ya shahi shakhsiyan shi da kuma ɗabi'un shi, wanda kuma gaskiya akwai abin koyi sosan gaske. Khususiyya ta biyu wadda tana daga cikin khususiyan da suka taimaka ya zamanto suka maida shi wannan manzo ya zamanto hiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi, yana a cikin kenan littafin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar masa. Allahu nazzala ahsanal hadis kitaban. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala shine kenan ya saukar da mafi kyawun magana. Littafin Allah da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Wato Alqur'ani mai girma.
Alqur'ani mai girma kenan. Wanda za mu ga kenan dukkan cikin kutubu samawiya, wanda misali adadin su ya kai 104. Amma babu kamar Alqur'ani.
Allahu.
A wurin kyawun bayani, a wurin daɗin saurara, a wurin kuma sauƙin fahimta. Sannan kuma a wurin kamala da kuma shumuliya ga dukkan abu a cikin rayuwar ɗan adam har ya zuwa tashin alkiyama.
Allahu akbar. Ba iya na zamani ɗaya ba.
Ba iya zamani. A galiban wanda aka saukar ma littafi annabawan Allah subhanahu wa ta'ala za ga a zamanin su ne, kuma yana da mahadudiya game da abin da ya shahi sauran shari'o'i da abin nan. Amma Alkur'ani yana da wannan haimana akan dukkan littafan da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar. Kuma Alkur'ani ya zamanto kenan shine ya kammala shari'a na Allah subhanahu wa ta'ala har ya zuwa tashin alkiyama. To wannan ya nuna kenan wanda aka saukar ma irin wannan littafin dole ya zamanto kenan ya fi kowa. Ya fi annabawan da suka gabace shi, manzannin da suka gabace shi.
Ƙwarai kuwa.
Domin littafin da aka aiko shi da shi shine mafi kammala fiye da nasu. Sannan kuma wani baiwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma shi wannan manzon rahama Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa sallam, kan cewa shi wannan Alkur'an da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar masa shine mu'ujizan shi. Tsakanin mu'ujizozi na annabawan Allah subhanahu wa ta'ala, shi manzo sallallahu alaihi wasallam sai zamanto Alkur'ani shine mu'ujizan shi. Kuma wanda yake mu'ujiza wanda yake dawwamamme, wanda yake wanzaje har zuwa tashin alkiyama. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi kariya ta musamman na ba za a iya harrafa shi ba. Sabanin sauran littafai wanda suka gabata. Allah subhanahu wa ta'ala bai yi wannan alƙawalin ba. Saboda haka sai zamanto an samu an harrafa da yawa bayan manzannin sun tahi, bayan annabawan sun tahi, ya zamanto kenan ba an harrafa saƙonnin nasu.
Wato an jirkita shi.
An jirkita shi, an caccanza, an cire wasu abubuwa ko kuma an ƙara wasu abubuwa.
Subhanallah.
To kaga kenan sai zamanto kenan mutane ba su samu shari'a ba. Saboda haka sai zamanto shi manzo Allah subhanahu wa ta'ala ya kare littafin shi. Ba za kenan ka duk wanda zai da'awan cewa misali Alkur'ani muharraf ne ko ya jingina ma wata ƙungiya ko wata firka daga cikin firka na aƙida, zai zamanto kenan kawai tuhuma ne wanda yake baya da asasi masa a Alkur'ani.
Ƙwarai kuwa.
Kenan Allah subhanahu wa ta'ala ya kare wannan sako na manzo. Sannan wannan ya nuna kenan fifikon littafin shi akan sauran littafai wanda ya saukar ma annabawansa. Kenan wannan khususiya ce ita ma mai muhimmanci. Sai khususiya ta uku wadda ita ma tana dangantaka da al'umman manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Ƙwarai da gaske. Sallam.
Za mu kenan babu wata al'umma wadda ta kai darajan al'umma ta manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Haka kenan. Ku ne hiyayyen al'umma wadda aka fitar da ita don mutane. Saboda me? Saboda kuna umarni da kyaukyawa kuma kuna hani da mummuna. To wannan kuma shi ma yana ƙara nuna hiyayyen manzo, hiyayyen halitta zuwa ga hiyayyen al'umma.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Da kuma hiyayyen saƙo.
Allahu akbar.
To haka kenan dukkan waɗannan hususiya guda uku gaskiya suna daga cikin mafi muhimmancin hususiya wanda suke tabbatar da fifikon manzo sallallahu alaihi wa sallam da kuma mai da shi abin koyi.
Sosai kuwa. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am, alhamdulillah.
Kamar lokaci ya mana ko?
Ne lokaci ya mana halin nasa
To, insha Allah. Allah ta'ala amfana da mu.
Godiya sosai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Insha Allah. Ya
Masha Allah. To insha Allah, yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu je mu hutu na ƙaramin lokaci. Idan mun dawo za mu buɗe layin waya, masu kira su iya kira, kazalika masu aiko da saƙonni su iya aikowa, insha Allah sai mu karanta. Kasance tare da mu insha Allah. To insha Allah, yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, barkanmu da dawowa daga ɗan ƙaramin hutu da muka je. A yanzu haka an buɗe layin waya, masu kira su iya kira, masu aiko da saƙonni kuma su iya aikowa, insha Allah sai mu karanta. Ku kasance tare da mu insha Allah. To insha Allah saƙon da muke ɗauke da shi cewa, assalamu alaikum Alwilaya TV, muna matuƙar jin daɗin wannan shirye-shirye naku masu albarka. Allah ya ƙara mana san ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To daga mai lamba wanda ƙarshen ta kare da 908. To insha Allah mun gode ƙwarai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To insha Allah gata malam, akwai abubuwan da za mu ƙara kafin masu aiko saƙonni ko masu kira su kira, za mu iya ƙarawa insha Allah, ba damuwa.
Kenan kamar yadda muka yi ishara game da abin da ya shahi waɗannan khususiya wanda suka kasance a cikin al'amarin shi manzo Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma wannan shine ya maida shi yayyan halitta, kuma shi ya maida shi abin koyi. Kan cewa khususiyar da yake ɗauke da ita na kyawun ɗabi'u wanda suka kai zuwa ga kamalansu. Hakanan kuma khususiyan da ake da shi.
Insha Allah muna da kira. Na'am, wa ke bisa layi? Assalamu alaikum.
Muhammadu Gwani ne, Arama Ahmad. Muhammadu Gwani ne ke gaishe ku.
To Malam Muhammad Gwani, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Yawa, da Allah ka gaishe min da Sheikh Haruna Katsina, gaishe shi sosai, kuma bahasin nan yana yi sosai, yana shiga zukatan duk wanda yake bukatan annabi.
Masha Allah.
Wanda yake son annabi, wallahi su ana gamsuwa dubu bisa dubu, muna gamsuwa fa, ba wai kaɗan ba fa.
To alhamdulillah, haka ake so.
Allah ya kara maku kuzari da abin nan da fahimta, Allah ya taimake ku, Allah ya kare mana ku.
To Allahumma amin.
In kaga mutum baya yin wani abu akan annabi, to gaskiya shi kawai wannan abun tausayi ne kawai wallahi tallahi. Yanzu wani da yake irin inkarin maulidi, sai na ce masa to yanzu dan Allah ya kiyama ta tsaya yanzu misali. Sai aka ce ma wannan taro ne masu maulidi, wannan ko taro ne wanda ba sa son yin maulidi, ba sa son girmama annabi, wannan kuma son annabi, kuma a kiyama ake ce to sai ce ma ka zaɓa wani ne za ka zaɓa? Sai ya ce a lalle gara mun zaɓi shiga inda ake son annabi. Na ce to tun da baka yi shi a duniya ba, wallahi ba zai yi ba. Ba yinda za ka yi nan kawai, nan ne zaman ka na farko kawai, kuma shine na ƙarshe kawai. Allah ya ce ku lafiya, Allah ka
Masha Allah, muna godiya ƙwarai Malam Gwani, Allah ta'ala ya saka alkhairi.
Akwai wani abin da nake so ma na abin da da Allah ma mai zuwa kire mun ku da Allah ya saba min wani salati wanda kasan ban mu da littattafan namu na Allah ya saba min salati wanda nake so in yi da Allah ta so da sa kuɗi.
Muryar tana yayyankewa.
Allah ya kai mu zan sa waya sai in ɗauka kawai, in ya faɗa sau ɗaya shikenan. Eh, to na gode, Allah ta shi ku lafiya.
Kamar Kamar malam bai ji sosai abubuwan da aka faɗa ba, da yake magana ta yi rawa, tana rawa.
Lallai ban ji ni ma. Murya na sosai.
Eh, insha Allah ko a bugo ko a rubuto insha Allah. Na'am, wa ke bisa layi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da warhaka, ga wata malam.
Malam Ahmad, barka da aiki.
To, sannun ku, ya ƙoƙari?
A gaida mana da Malam Haruna Abdulsalam.
To, masha Allah, malam na ji ƙwarai.
Alheri ya gaida ku, muna godiya.
Ni ne Salihu daga Katsina.
To, Allah sarki, Malam Salihu, sannu.
Salihu daga Katsina.
Masha Allah.
To, Malam Sale, sannu, ya ƙoƙari?
Ahlan.
Alhamdulillah. Ina gaida kai mai gabatarwa, Malam Ahmed.
Mun gode sosai. Muna godiya.
Malam Haruna Abdulsalam.
Allah sarki, muna godiya.
Wato karatun yau ya sa na yi wani tunani cewa lalle wannan al'amari mai tabbata ne insha Allah.
Insha Allah.
Kuma da wannan karance-karance ne al'umma za ta gyaru. Insha Allah.
In Allah ya yarda.
Na yi wani tunani ɗan gajere haka. Na ga ba alfahari nake yi ba. Da za a ce misali a raba Shi'a da Sunna jiha daban-daban, ya zamanto wannan jiha Shi'a ke zaune a ciki, wancan jiha Sunna ke zaune a ciki. To za ka ga su Shi'a su ne za su nuna ko za su misalci da wannan karatu wanda aka yi a yau. Gaskiya ba wai domin ina bin Ahlul Baiti ba. Gaskiya a gari na 'yan Shi'a za a iya kwana ko kuma za a iya wata guda ba a je police station ba ko kuma wani al'amari. Amma idan ka kalle su, su da kansu ma su ne suka hiddo wata Ahlus Sunna wadda a wata jihad. Kaga mu ba za ka same mu bandit ba, ba za ka same mu masu hari ba, ba za ka same mu masu yankan aljihu ba, ba za ka same mu masu jira gidan mutane mu ɗauko mutum mu ce muna neman fansa ba.
Insha Allah. To, ma Salihu, mun gode.
Gaskiya wannan karatu ya yi. Insha Allah kuma muna nan muna bibiya.
To, ma Salihu. To, mun gode sosai.
Allah ya ƙara.
To, mun gode sosai, ma Salihu, insha Allah. Allah ya saka alkhairi.
Masha Allah.
Allah ya ƙara zumunci. Mun gode sosai. Madalla. To, ga ta malam, muna da sako daga Malam Abubakar Muhammad Lawan Zaria. Yake cewa assalamu alaikum, Allah ya saka muku da alkhairi. To, wa ke bisa layi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya haƙuri, Arama Ahmad, ya haƙuri da Allah, ni na sake dawowa.
To.
Nace da ina neman alfarma ne a wajen Sheikh Haruna.
Na'am.
Da Allah ya sama min kamar gobe in Allah ya kai mu, da Allah ya binciko min salati da yau nake so wanda zan yi wa manzon Allah, salati da wanda nake so in riƙe shi lazimi. Ka san nan ban mu da littattafin namu nan.
Na'am.
Ya saba min wani kamar gobe in sai ya ga min shikenan, sai mu sai yi recording. Yanzu mai mu ma ya kare mu yanzu ma haka yanzu. Amma kamar gobe in Allah ya kai mu. Da Allah ya sama min, da Allah sai mun yi recording shikenan.
Allah sarki. To.
Na gode, Allah ta ku lafiya.
Insha
Allah ta ku lafiya. Na gode sosai.
Insha Allah malam ya ji. Insha Allah.
Muna da ta da mu.
To, ga wata malam, kun ji roƙon malam Gwani, insha Allah.
Insha Allah. To, masha Allah. Insha Allah, Allah ta'ala ya mana jagora.
To, amin dan ma'aiki. Insha Allah, wannan sako ne daga Malam Abubakar ya Muhammad Lawan Zaria, ya ce Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi, daga Abubakar gidan Sarkin Fure Zaria. Mun gode. To, wa ke bisa layi? Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina magana da Badamasi Abdullahi.
To, Malam Badamasi, ya ƙoƙari?
Da Allah tambaya gare mu.
To, bismillah, Malam Badamasi.
To, da Allah kamar magana da an kai an ga ce you shall not, ba ka shiga toilet kana ɗauke da wani abu na you shall not enter the toilet carrying anything of name of God. Alhamdulillah. Malam, magana da an kai an ga ce baka shiga toilet kana ɗauke da wani abu na mai ɗauke da sunan Allah.
Na'am.
Ok, wani tambaya ce ta fiqh ko?
To, tambaya ta fiqhu, eh.
Ko ya halatta mutum ya shiga da wani abu ko Kur'ani haka ko wani littafi haka a cikin toilet?
haka
Wannan kenan akwai bahasin ahkam suna isko wannan tambayan su wajaha zuwa gare ta.
Insha Allah, wannan tambayar ta shafi bahasin ahkam ne. Insha Allah sai masu yi a ranar da ake zaman ahkam.
Insha Allah za a ji su ranar Alhamis gobe kenan Allah ya
Akwai masu shiga da babban waya, masu application na Qur'ani, malam. Ya halatta?
Yawa, duk za a ji insha Allah a bahasin gobe in Allah ya yarda, gobe da dare.
Muna buƙatar ƙarin bayani.
Insha Allah.
Gobe da dare ƙarfe 9 na dare agogon Najeriya insha Allah a tarbi wannan shirin na fikihu in Allah ya yarda. Za a ji amsoshin. Na'am, wa ke bisa layi? Na'am, wa ke bisa layi? Assalamu alaikum. A rage sautin TV. To da alama dai kamar ko sautin ba ka gare su. To akwai saƙon Malam Sa'idu Boma Zaria, shi ma yake cewa assalamu alaikum, Malam Harun, mai jawabi Shek Harun, Allah ta'ala ya biya, happy maulidin Nabi. A lokaci guda kuma Allah ta'ala muna juyayin waƙiyar Zaria cika shekara 5. Allah ya bi mana haƙƙin jagoranmu, ya kara masa kariya.
Amin ya Amin ya
Naku a kullum Sa'idu Boma Zaria. To Malam Sa'idu, mun gode sosai, Allah ya saka alkhairi. Sai Malam Rabe Suleiman yake cewa ina muku fatan alkhairi a gidan TV na Alwilaya TV Hausa. Ubangiji Allah ta'ala ya muku sakayya da mafificin alkhairi, ya baku sabati da juriya. Daga ƙarshe ina tawassuli da wannan watan na Rabiul Awwal dan manzon rahama, Allah ta'ala ya kubuto mana jagoranmu Malam Zakzaki hafizahullah. To mun gode ƙwarai.
Insha Allah.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Malam Rabe Suleiman. To ina jin da ɗan abin da muke tafiyar shi kenan abin da shafi saƙo. Akwai wanda ya aiko sauti ta hanyar WhatsApp. To sauti ba a iya ba ma buɗe shi ya zamanto an ji shi kamar yadda masu bugowa suke bugowa. Insha Allah WhatsApp aiko saƙo, bugo waya kuma sai zamanto an bugo waya. To insha Allah gafarta mana idan ina muna iya ƙara kafin wasu su kira kila.
Na'am. To insha Allah kenan dai kamar yadda muka ishara kan cewa shi abin da ya mai da manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam fiyayyen halitta, kuma ya mai da shi abin koyi saboda cancantan da ya yi ne da kuma irin shaksiyar da yake ɗauke da ita da makamin da ya kai na kamala janibin abin da ya shaye kyawun ɗabi'u.
Sallallahu Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To kuma mun ce wannan khususiya tana da muhimmanci sosan gaske, kuma ita ce mafi muhimmancin awamil wanda suka taimaka domin yaɗuwan wannan da'awa na musulunci wanda manzo sallallahu alaihi wasallam zo da shi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Khususiya na biyu mun ce shine Alkur'ani mai girma, wanda shine mafi kamalan littattafai na sama wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar akan manzanninsa.
Ya ta ga wani bisa layi. Afwan. Na'am, wa ke bisa layi?
Assalamu alaikum, Malam Ahmad ne daga nan garin Kaduna.
To ga wata malam, barka da warhaka.
Ya aiki, ya ƙoƙari, ya gaida babban malami, ina gaisuwa.
To masha Allah.
Na musamman.
Malam na ji ƙwarai.
Masha Allah.
Madalla.
Ni ɗan ƙarin bayani da nake son yi ma in yi.
Na'am.
Kaman game da abin da wanda ya sauka ɗazu yake magana daga wanda ya kira daga Katsina.
Na'am.
Yake cewa da za a raba jiha a ce wannan jiha ta Shi'a ce, wannan jiha ta Sunna ce, da suka fito da da'awatul jihad da sauran ISWAP da sauran su ne kama da haka. Gaskiya ne, ni abin da ni nake so in ce shi ne darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da muhimmancin shi da kimar shi da muka sani shine zai ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Na'am.
Saɓanin waɗanda suke kallon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su ce iyayen shi ƴan wuta ne. Kaga waɗannan mutanen ba su samu ba ko dai bai ko in ce turba kyakkyawa ba. Duk wanda zai kalla iyayen manzon Allah sun manta da ake cewa ma kunna lima azubina hatta na ba asara rasula. Su sun ce iyayen manzon Allah ɗan wuta ne. Mu kuma mun ce saɓanin haka.
Ma kunna mu'azzabina ko insha Allah.
Mun zo mun faɗa cewa Aminatu da Abdullah su ba su da wani laifi ma, ƴan aljanna ne ma, arewa ta kenan. Sannan kuma mu su sun ce manzon Allah kanshi yana fitsari a tsaye har a bakin haramin Makka. Ni ga ne ba yau ba, an yi wajen fitsari a tsaye, wai sunna ce ta manzon Allah, wai manzon Allah yana fitsari a tsaye. Kuwa ba yadda za a yi Mu mu yadda da wannan abin.
To wani ya billah, insha Allah.
Sun ko duk wanda ya kalla manzo Allah ya ce yana fitsari a tsaye, ya yadda da haka.
To insha Allah.
Na ya san lalle kuwa Za su dinga samun saɓani. Dan duk wanda ya aibanta manzo Allah kowa ya shi, wallahi bai da kwanciyar hankali kuma bai zai taɓa samun zaman lafiya ba a rayuwar shi.
To muna fatan
Kuma halaka ce wannan. Muna fatan Allah ta'ala ya tabbatar da daga mu, ya ba mu sabati, ya tabbatar da mu, ya ƙwace
To insha Allah.
Amin ya Rab.
mana jagora daga hannun
To muna godiya insha Allah.
Amin ya Rab.
Muna fatan kuma Allah ta'ala ya shiryi waɗanda ba su gane ba, ya haɗa kan al'ummar musulmi baki ɗaya, musamman ma a wannan wata wanda ce masa watan maulidi kuma watan haɗin kai.
Insha Allah.
To insha Allah, wa ke bisa layi? Na'am, wa ke bisa layi? Assalamu alaikum warahmatullah. A rage sautin TV, a rage sautin TV.
Assalamu alaikum.
A rage sautin TV. Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hello?
A rage sautin TV, a rage sautin TV kasa.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ƙoƙari?
Hello?
A ji mu ta waya kawai. To insha Allah. Ya yawa, da fatan malamin da ya sauka na ɗazu ya yi waɗansu maganganu.
Na'am.
To muna fatan ya zamanto yan uwa musulmi su ƙara kusanto da yan uwansu musulmi a tsakaninsu, ya zamanto akwai haɗin kai, musamman wannan wata akwai ana cewa akwai makon haɗin kai a cikin yauwa, tun daga 12 ga wata zuwa 17 ga wata ana gayyatar ma malamai daga ɓangarori daban-daban su yi jawabai da sauransu, wanda zai ƙara haɗa kan al'ummar musulmi.
Eh, na'am. Sosai akwai makon haɗin kai ba? Ƙwarai. Sosai. Na'am. Sosai.
Saboda rarraba tsakanin al'ummar musulmi to rauni ne, sannan kuma su waɗanda abokan gaban addinin to su kuma daɗi suke ji da haka.
Gwaran gaske. Lallai. Na'am. Sosan gaske.
Yawwa, inda ma abin a yi fata ne ma, za mu yi fatan a ce ma ana tare ne, ba ana batun ana raba jiha ba.
Ƙwaran gaske. Na'am.
To na'am, na'am, wa ke bisa layi?
Alhaji Rabi'u daga Talata Mafara President.
To alaikum salam, barka da warhaka gata malam.
Na wuni, ya ayyuka?
Alhamdulillah, da godiya, alhamdulillah.
Kuna kuke program a president program na yanzu?
Na'am, yanzu ake yi, yanzu ake yi.
Hello?
Yanzu ake, shi yasa baka ke jin mun amsa maka.
Hello?
Rage sautin tibin sai a ji mu ta waya kawai.
To, kana ji na yanzu?
Yanzu ina ji, bismillah.
To, mutumin da ya shirya walima
Na'am.
da kan shi don Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ya shirya komai da komai da abinci aka ci. Kai ta abokinka bai ci ba. Ya ce shi bai ci abincin nan ba.
Na'am.
Kuma shi musulmi ne.
Na'am.
To Allah yana son mana ya mishi fatawa ne matsayi ne.
To, gata malam.
Ya ce ya yarda walima kuma ya yarda ya yarda walima.
Na'am. Kan mutumin da aka gayyace shi kenan walima ta maulidin manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙi ci.
Eh, wato Shi sai zan bai ci abincin bai ci abincin ba.
Bai ci abincin ba. Me yasa bai ci abincin ba? Saboda ba ya itikadi cewa maulidi ya halatta.
Eh, yauwa ƙila.
Kaga wannan ba zai fitar da shi daga musulunci ba.
Ahsantum, ahsantum.
Na'am, ba zai fitar da shi daga musulunci ba.
Bai taɓa musuluncinsa ba insha Allah.
Na'am. Saboda nan saɓanin fahimta ne aka samu.
Yauwa, ra'ayinsa ne.
Eh, shi
Ra'ayinsa ne kuma iya da kyau ma gatawa da mutane su koyi sassauci.
Sosan gaske.
Yauwa, da iya bi da mutane.
Eh, sosan gaske.
Kun yi magana cewa manzon Allah yadda
Tunda shi addini komi sha'anin dalili ne.
yauwa, ahsantum.
Eh, misali kai ka yarda da wani abu, wani bai yarda da shi ba.
Yauwa, yauwa, ahsantum.
Kana da dalilanka akan shi, shi ma yana da dalilan shi akan bai yarda da shi ba. Saboda haka wannan asasan sai a bi hanyoyin da suka dace na muhawara da kuma kafa hujja domin gamsar da mutane.
Ba a danƙara wa mutum. Na'am, ahsantum, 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 ahsantum.
Amma wannan ba zai fitar da shi ba daga addini. Na'am.
To kun ji gata malam bai laifi ba, ba laifi yayi ba, ra'ayinsa ne insha Allah. Mu kuma wanda muka yi imani da haka, muka shirya walima, muke shiryawa, to za mu ci, mu kyautar, mu sadakar, Mu yi ado duk saboda Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Yi kuma ba matsala.
Na'am.
Yawwa.
Kuma mu bi hanyoyin da suka dace na kyawun ɗabi'u irin na manzo sallallahu alaihi wasallam domin gamsar da mutanen da suka sa'a mana tunani. Wannan yana da muhimmanci sosan gaske.
Ahsantum. Saboda haka malam, wato iya da muhimmanci kenan mu koyi zama da waɗanda suka saba mana tunani da aƙida har ma da addini.
Sosan gaske, saboda wani lokaci za su zo su fahimci don abin da ya shige musu duhu. Kuma in aka bi usulubi mai kyau na da'awa da kuma muhawara, to za a cimma natija insha Allah.
Ahsantum, ga wata malam. Yawwa, to kun ji ƙarin bayanin da su malam suka yi. Saboda haka ba a dankara mutum abin da bai gamsu da shi ba, ba dankara masa ake dole dole sai ya fahimta ba. A fahimtarwa ake yi, mutum ya fahimta, ya gane, ya gamsu. To gafata malam, ga kuma lokaci ya mana halin nasa.
Okay. Insha Allah. To Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu cikin abin da muka ji.
To Allahumma amin, gafarta malam. Allahumma amin. To insha Allah duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan zama namu na yau. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Haruna Abdulsalam, ni Ahmad Alhaji Ibrahim nake cewa ku huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.